Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a gidan talabijin namu na MDTV Hausa. Gidan talabijin da muke kawo muku labarika daban-daban daga masana'antar Kannywood. Labarin ban dariya, ban al'ajabi, wani lokacin ma har da ban haushi. Sai dai kafin mu je da nan ɗora muku labarin, ko da muka musulmin duniya sanin cewar yau take 1 ga watan Ramadana, wata mai alfarma, watan falala, watan da ake ninka ibadu wato kuma da ladansu a ciki. Muna fatan dukkan musulmin da ya ɗauki wannan azumi yau, Allah Ubangiji ya sa karɓaɓɓiya ce, kuma Allah ya sa mu ga ƙarshen sa lafiya. To amin summa amin. Ɗaya daga cikin labarin kan muka wallafa muku a satin da ya wuce, kun sani cewar ɗaya daga cikin shahararrun jaruman masana'antar Kannywood wadda aka daɗe ba a ji ɗuriyarta ba, wadda ake lakabi da Ummi Zeezee, a inda muka gani a shafin ta na sada zumunta na Instagram ɗinta, inda aka wallafa cewar Ummi Zeezee ta rasu, ta riga mu gidan gaskiya. Hakan ya ɗauki hankulan jama'a daban-daban daga masana'antar Kannywood, mutanen gari masu kallon fina-finai da sauran abokanan arziki. Hakan ya ja cece ku ce a inda aka kasa samun tabbacin cewar shin ta rasu ne da gaske ko kuma tana rayu, shin ko kuma a'a an haihu ne a ragaya, duba da cewar a shafin nata ne aka samu kuma an wallafa. To ta ya za a yi mutum ya mutu kuma sannan i wallafa mutuwarsa? Hakan ce ta jawo tsaiko da kuma cece kuce. Sai dai gashi kuma a yau 1 ga watan Ramadana, inda muka wayi gari da cewar jarumar ta wallafa a shafin da na cewar tana yi musulmin duniya da na Najeriya wato barka da Ramadan, kuma tana ba da haƙuri duba da cewar irin labarin da aka wallafa a shafin nata na rasuwarta, kuma labari ne da ya taɓa zukatan masoyanta. To tana mai ba da haƙuri. Sai dai hakikanin zance, hakika ta faɗi ta suma. Yin ga dalilin haka ne ƙawarta da take a gidanta a Kaduna take tunanin ko ta mutu ne. Hakan ne yasa maza kafin a garzaya asibiti ƙawarta ta wallafa cewar ta rasu. To hakan ya ja hankulan mutane da yawa, inda aka samu cewar wasu ma suna tabbacin cewar ta rasu din. To Ummi Zeezee dai ta fito ta bayyana da kanta cewar labarin dai ba gaskiya ba ne, kuma tana nan a raye, kuma a ci gaba da mata addu'a, hakikanin ba ta da lafiya. To wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan da muke cewa labarin ban al'adabi, ban haushi da kuma ban dariya. To wannan karan dai mun samu muku da labarin ban haushi sannan kuma ban al'ajabi, duba da cewar wannan labari shine labarin da yake ta yada wato manufarsa a shafin sada zumunta na Instagram ma gaba ɗaya a wannan sati. Domin iya cewar Ummi Zeezee, Allah ya ba da lafiya kuma Allah ya kiyaye gaba. Sai dai a san irin kawayen da za a iya mu'amala da su, duba da cewar yanayin irin hoton da ta buga ma na mutuwar taki, duba da cewar al'adar musulunci ma bai cancanta ba. To dai Allah ya sauka kuma ya kawo ƙarshen wannan abu. MDTV Hausa, ku ci gaba da bibiyar mu, za mu ci gaba da kawo muku labarka daban-daban daga masana'antar Kannywood, labarin ban dariya, ban al'ajabi, wani lokacin ma har da ban haushi. MDTV Hausa ta ku ce.